Awwalina wal akhirin. Ya yi wa samari magana, ya ce: "Ya ma'asharar shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Duk wanda yake da iko ya aure. Zaka ji a majalisu da yawa muna yin magana akan ruhul mahabbati, san annabi, san shugaba. To yana daga alamar san manzan Allah, hanyar da ya nuna ya ce a bi, to ka bi ta. Hanyar da ya nuna ice wannan hanyar kar a bi ta, to in dai son ka da shi ya tabbata, to kar ka bi wannan hanya. To saboda haka dan uwanmu ya cancanta yanzu mu zo mu taya shi murna, mu taya shi farin ciki da cewa ya hau kan sunnan manzan Allah, ya hau sunnar annabawa, ya hau kan sunnar rayuwa, saboda ya je mahallin da zai yi aure, ya je fagen da yake saƙon Allah, domin wanda ya halicce yana cewa: "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i." Allah ya faɗa ko? Mahaliccinmu yana cewa: "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna." Ku auri mata biyu, wasu lasa wa ruba, ko ku auri huɗu, duk kana da iko. Fa in khiftum alla ta'dilu, idan kuna tsoron ba za ku yi adalci ba, Allah ya ce fa wahidatan, ka auri ɗaya. To ala ayi halin, shi aure wani yanki ne mai girma na bauta Allah. Wannan yadda za ka ɗauko ta daga gidansu, a sanda za ta fito daga gidan, ta yi sallama da babarta idan tana nan, ta yi sallama da babanta idan yana nan, ta yi sallama da yayyanta, ta yi sallama da ƙannanta, ta yi sallama da kakanninta. Wa'yanda ta yi sallama da su mutane ne masu tarin yawa. Kai kuma idan ta zo gurinka, kai kaɗai a kan sanadiyarka kai kaɗai ta rabu da wa'yancan mutane wajen 30 ko 40 ko 50. To ka san kuma a addininmu, saƙon da annabi ya zo da shi, ya ce Allah yana cewa: "Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut." Ka raba ta da wajen mutum ɗaruruwa, malam. To yanzu abin da ake buƙata fa, so ake yi da ka raba ta da babarta, ka yi tsaya a matsayin da wataran a matsayin babarta za ka zauna, da ubanta, da yayyanta, da ƙannanta, da ‘yan uwanta mata, da ‘yan uwanta maza. Haka wani shehi ya gaya wa ɗansa ran da za a kawo ‘yar, ya ce: "Ka tabbatar ka raba ta da mutane da yawa, ‘yan uwanta da ƙannanta. To yanzu Allah yana jira ya ga wani matsayi kai za ka ɗauka wajen tsaya mata, me wajen tsaya mata, a wani fagen za ka ajiye ta wanda za ta ji daidai take ji yadda ka rabo ta da wa'ancan mutanen."
To shi sa Rabbul Izzati wal Jalal sai ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Kaga wannan kalmar, muna kira ga kunzumin al'ummanmu duka da al'umman musulmi, duk wanda ya aure ana gaya masa wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ne faɗa, ku zauna da su waɗannan matan amma bil ma'ruf. Ka san ma'ruf? Ku zauna da su babu ɗigon cuta da ta kai girman kiyashi tsakaninka da mai ɗakinka, sai girmamawa, sai ka sa mata farin ciki da za ta manta da damuwar waɗanda ta baro a baya. Sahibu shari'at ya ce khairukum khairukum li ahli. Duk wanda ya fi matsayi a gurin Allah a cikinku, manzo Allah ya ce wanda ya fi kyautata wa iyalinsa. Saboda ƙarfin malam sai ce wa ana khairukum li ahli. Amma duk duniya ba wanda ya fi ni iya kyautata wa iyalinsa. Wannan shi shugaba malam. Shi yasa za ka ji idan an ɗaura aure a masallaci, an tafi za a ɗaura akadi kenan ko za a ƙulla aure, idan an yi siga sai liman ce to liman ka yi huɗuba. In yi huɗuba, ya huɗuba, ya huɗuba, to sai ya ce wane ya umarce ni na aurar da abawalicinsa ga wani, wanda wane yake karɓa masa a bisa asalin sadaki kaza. Kun shaida? Ya ce mun shaida. To liman zai ce zawwajtuhu iyaha ala fara'idillahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wa shartuhu, sharaɗin wannan zamantakewar, sai a kirawo angon ya daina gaggaisa wannan ya shigo masallacin. Liman ya gaya mai ce shartuhu imsakun bi ma'ruf. In ji Allah, sharaɗin auren nan ka riƙe matan nan da mutunci da karamci da alkhairi da farin ciki, babu ɗigon sharri ba ciki. Kaga akwai magana fa malam. Da a wasan annabi ba wasa bace, shugaba ba wasa ba ne malam. Wa shartuhu imsakun bi ma'ruf. To ana zaune cikin ma'arufi, sai kuma Allah ga misali Ubangiji ya kawo sharaɗi ko ya kawo sanadiyar cewa yanzu zama ya ƙare. Inda in dai an haɗu sai an yi mai, sai an rabu, wannan dole ne. To sai dai rabuwar ce matattakalar farkon ce ba a so. Haka kurin an haɗu kuma a ce yau an yanke wannan alaƙar, kasan ba daɗi. Amma ana rabuwa wacce kowa ya san wannan an kammala gaba ɗaya cikin lafiya, ko ajali ya zo shikenan kuma an koma zuwa ga Allah. To Ubangiji ya ce, manzo Allah ya ce, ko Ubangiji ya ce, wato shartuhu, sharaɗinsa imsakun bi ma'rufin. To idan an kama za a rabu, sai Allah aka ce au tasrihun bi ihsan, ko kuma idan rabuwar ta zo, to a ranar rabuwa kuma ihsani za ka yi. Kaji ba isa akwai waɗanda bala'in rayuwa ya ci su, amma ta sanadiyar aure ne za su ta lalacewa har su mutu ba za su warke ba, saboda sun ɗauko 'yar mutane suna gallaza mata, Wannan gallazawar da wannan tsanantawar, mutum zai faɗa ramin da ba zai iya fitowa ba. Ko kuma macen da ita kuma ta yi sa'a, shi wannan mijin nata masoyin shugaba ne, masanin lamari ne na gaskiya, zuciyarsa ta ɗauki nuru na shugaba, ba ɗan duniya ba ne wanda zai zo idan da tafkawa babanta zagi, ba wannan ba ne, ɗan mutunci ne irin wanda sahibu shari'a ta yake cewa idza ja'akum man tardawna dinahu, ya ce wa khuluquhu. Kaji fa yanzu abin da ake nema kenan, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu, idan wanda kuka yarda da addininsa da kuma ɗabi'arsa. Kaga ɗabi'a ita ce kan gaba. Manzo Allah ya ce wanda na fi ƙauna a duniya, wanda idan an tashi alkiyama za a gan shi a kusa da ni, inji shugaba fa, sai ce a hasinakum akhlaqan, wanda ifi mutunci ya fi kyan ɗabi'a. Manzo Allah ya ce na rantse da Allah na fi ƙaunarsa a cikin halitta. Kakka zama mai busasshiyar ɗabi'a, kakka zama ɗabi'a ka ta bushe kuma kana da awar addini, baka kama hanya ba. Sannan idan aka yi rashin sa'a, shi wannan ɗin mai mutunci ne mijin, to kuma ana samun matar da ita kuma za ta zo ta ita za ta hau mukamin ci masa mutunci kuma. To wannan dama da ka gani ma aikin gama lalacewa, inda ke mukamin ki ma cewa kai sai kin bi shi, shi kuma ga Allah ya riƙa miki, ya yi masa tarbiyyar cewa ya zauna da ke da alkhairi. Saboda haka gaskiyar magana, aure faɗarsa kurin ake da baki, aure kurin kaman wasan kwaikwayo ake ɗaukansa. Sai a yi wani guri da can ba nan shari'u yake magana ba. To dama idan wannan shugaba ya ce ga inda yake so a yi, sai aka ƙi, ba sai an yi kuka ba? Dole ne. Aure ya zo, kai ba kama tsaya ka tantance, kawai kai ɗabi'in duniyanci kake so a yi. A ce ai kai a bikinka an yi wa rigiza sosai. An je event center a wuni ɗaya an kashe miliyan 3 ko miliyan 2 a 'yan awoyi guda biyu. To tun daga nan hau ya same ka, ba za ka ƙara ganin daidai ba, ba ga daidai ba. Da ma wannan miliyan 2n ajiye ta kai kake aikin wa ashiruhunna bil ma'ruf da ita, ka samu sauƙi. An je an yi kaɗe-kaɗe, an cuɗanyi maza da mata, an yi saɓan Allah. To daga nan mutum ya duk wani sauƙi da Allah yake bayarwa a cikin sha'anin aure, mutum ya tunkubar da nasa. To shikenan sai a shiga kuma rashin fahimtar juna. To saboda haka aure ba wasa ba ne, aure babban magana ce. Aure ga waɗanda suka samu sirrinsa, wallahi tallahi ba su ba nadama a cikin wannan rayuwar. Kaga iyayenmu Allah ya saka musu alkhairi a lokutansu da wa'yancan lokuta da za ka ji ana ba da labarin yadda ma ake tsare-tsaren yadda ake aure.
Sai ka ga abin gwanin ban sha'awa. Amma a yanzu akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata a baro su, a dawo a ce wai mai shugaba ya ce a yi ne a cikin auren nan? Me ya ce a yi? Ya ya ce a yi? Kuma ma sai ka je ka ɗauki wato taswira ta yadda shugabanmu ya yi ma yi auren matukun. Ka san iyalin shugaba su ne matan da duk duniya ba irinsu. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i, da zancen Allah, su ne tsarkakakkun mata managarta waɗanda suka samu baiwa ta shiga gidan nubuwa, wanda mijinsu shine sayyidul kaunain wa saqalain, mijinsu shine shugaban duniya, shine shugaban lahira. To sai ka gama ya aka ya yayi ma. Saboda haka ga kuma yarsa sayyidatu nisa'il alamina, Sayyida Fadimatu Zahra, wacce ita babban misali ce a wajen biyayya aure. To saboda haka ya zama wajibi yan uwa, in an yi taro irin wannan, ko da cewa wannan ɗan uwa namu muke tayawa murna, to kuma saƙo ne na shugaba sallallahu alaihi wasallam cewa dama shi Allah ya nufi wanzar da jinsin ɗan adam ne ta hanyar aure. Ta hanyar aure Allah yake nufin wannan jinsi na ɗan adam zai wanzu a duniya. Me annikahu? Shine wani abu ya haɗu da wani abu, shine aure. Wannan abu ya haɗu da wani abu. Duk duniya an kaga an samu natija, to wani abu ne ya haɗu da wani abu aka yi aure. Don aka yi aure, to shi ke sa Rabbul Izzati za ka je na cewa wa khalaqnakum azwajan, da muka tashi tsarin halitta biyu na halitta biyu. Allahu ahad. Amma dole kai ɗin nan ka san ko biyu ne damu da ganinka, ka san ba a yi kama don wai ka rayu kai kaɗai ba. Ai jerin gamayya ce ma kai ɗin nan gaba ɗaya. Allah ya halicci namiji, ya halicci mace. Ko a jikin sandararrun abubuwa ya halicci namiji, ya halicci mace. Ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi dare, ya yi rana. Ko ba haka ba? Ko me da ka sani ya biyu biyu ne. Yanzu rayuwanmu nan da muke yin ta cikin lafiya, ba alaƙa ya ƙulla tsakanin sama da ƙasa ba ake yin aure, mu na tsakiya muke amfanuwa, muke rayuwa. Ko Allah ya ce fa'iza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. Ƙasa sai ta bushe, taral arda hamidatan, ta mutu ƙasa ba komai, sai an haɗa aure tsakaninta da sama, sai ruwa isakko, sai kaga kuma tana fitar da tsirrai kala-kala, ta fitar da abin da ɗan adam ma zai ci. An ko kai kanka ɗin nan, an ka ga natijar fitowar ka waje, sai ka haɗa aure a jikinka. Ko yanzu za ka fito, ba sai ka ɗauko riga da me kuma Eh? To ba biyu ba ne? Ba ka ji sunan wanne ne namijin a ciki? Ba wando ne mijin ba? Riga ita ce matar ko? Ai haka ne. Sai kaga ka fito kana ta yawon ka. Ka raba auren su ka gani mana, za ka fito? Ba za ka fito ba. Haka ne. Haka ne. Ai a komai Allah ya nuna wannan haɗuwa sai an yi ta. Haka in abinci ne kwano za ka ci, sai a sa da tuwo da mai kuma sai an haɗu aure kenan. Sai ka ci, sai ka ji da kana wahala kana hamma. To da an ɗauko kwano sai a ciki akwai tuwo a ciki da mai kuma da miya. An gama sai a ɗauko fura da mai kuma duk kaga biyu ne ko ake haɗa musu aure. Sai ka ga nan da nan kuma ya yi daidai. To haka tsarin rayuwa duka komai wani abu ne yake haɗuwa da wani abu sai ya fitar da wani abu. To haka tsarin aure yake. To mu da yake kasan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wala qad karramna bani Adam. Shi dan adam mun karrama shi. To sai aka ce shi ba irin yadda dabbobi suke yi kawai waccan dabba ta bi waccan, waccan ta bi waccan, ba tsari kenan. Domin kuma akan tsari Allah ya sa muke so mu yake so mu rayu. To kenan sai a haɗa aure. Yanzu kaga auren nan shi kansa halifa yanzu ka tambaye shi motsi nawa kai akan auren nan ya tabbata, zai iya gaya ma? Eh, amma dabbobi fa ina ruwansu? Saboda haka kaga shi takarimin nan ya fito kenan a ciki. Har sai an tashi ma an tafi wani guri can abici ma za a ɗauro auren ko? Saboda sirrin aure. Shi sa Ubangiji ya ce yana daga ayoyin Ubangiji. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Litaskunu ilaiha. Hikima Allah ce. A gyara wannan abin. A rage sautin mana don ta daina ƙarar nan.
A wannan ba ma a kunne take.
Area ya rage
Area mana.
Sai yana magana za a sa kayan.
Yawa, to sai a bashi haka. To kaga Ubangiji yana cewa ina daga ayata da take nuna ƙarfin wahadaniyar Allah da ikonsa yadda ike shirya al'amari, yadda ɗan adam ba shi da ikon kaucewa. Allah ya ce na halittar muku daga jiha kanku, na halittar muku matayenku. Yace da na haɗa alaƙa tsakaninku da matayenku, da ya ce dalili litaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa zuwa ga wa'annan matan. To kaji malam, gaskiyar magana ashe aure nutsuwa yake bayarwa, amma ba za nutsuwar nan ba za ta zo ba sai idan an ba hanyar da Allah yake so a yi auren. Litaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa zuwa ga wa'annan mata. Ashe Allah ya nuna mana cewa in kai aure nutsuwa za ka samu. To kaga idan baka yi auren ba fa, ba za ka samu nutsuwa ba, ba wata nutsuwa da za ka samu. Yanzu duk wasu larure-larure da gwagware suke fama da ita, ai ta rashin auren ce. Wani ma ya kamar ya haukace, wani ba kan gado a tare da shi, ba nutsuwa, bai san ma ina yake tafiya ba, saboda bai yi aure ba. Don wannan dalilin ne bayan da Allah ya amfani da fi'ilin nakaha, fankihu, ku aura, sai ya amfani da fi'ilin kuma ankaha, ku aurar.
Wa ankihul ayama minku. Ko? Wa'anda ba su da aure a cikinku, Allah ya ce ku yi musu aure. Wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Ku yi musu aure. Allah ya san wannan magana. Yanzu kai ba ma kawai da ka zo ka ce zai aure, to me kake yi za ka yi aure? A malam, Allah ne ya ce wa ankihul ayama minku, ku aurar da waɗanda ba su da aure a cikinku. Kai ba su wasalihi ne ce min ibadikum wa imaikum, kai bayan kuma da ku yanginku ku yi musu aure. To yanzu a ce a yi musu aure, Allah ya ce ba ruwanku, in ya kunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadli. Idan talakawa ne ba sai in wadata su ba, in ji Allah. Wannan ɗabi'in yana nan. In ka ga baka ga wannan ƙofar ba, hanyar da ake karɓa ne baka biyo ba. Wallahi tallahi, in dai ka ga baka samu wannan abin ba, to baka bi hanyar da ake samu ba, don haka ba za ka samu ba. Domin inda abu yake nan ake samun abu. Ko? In ji wani malaminmu ya ce in dai ka bi inda ake samun abu za ka same shi. Ya ce yanzu ka ce ka tafi neman shadda gizina a abbatuwa, za ka samu? Wallahi ba za ka samu ba. Sai dai duka tattako jinin nan da menene ka dawo, dan ba a nan take ba, ko ba haka ba? To saboda haka an kaji Allah ya faɗa abu, tabbas haka ne. Warai, tabbas haka ne. An kaga baka samu ba, mushkilar ba daga ko ina take ba, daga ka binciki kanka. Ba yanzu an yi magana kyautata wa iyali ba, to ka je ka kyautata musu da kyau ka ga me Allah zai ma. To saboda haka Allah ya ce ku yi musu aure, in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi. Amma talakawa ne, Allah ce sai in wadata su. Kuma an ga misalan haka sun fi miliyan, ko ba haka ba? Akwai nukuda guda ɗaya muhimmiya. Yanzu ka san matsaloli guda biyu a sha'anin aure suna nan suna ta, ba wai ta sama suke yawo ba, ta ƙarƙashin ƙasa suke bin mutane. Sai mutum wani ma da hankalinsa da komai ya ga kuma wacce ike santa take sansa, can sai ka biya shi ta ƙarƙashin ƙasa zai je wajen wani abokinsa ce, da Allah ka duba min sharikan nan ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba. Ta ƙarƙashin ƙasa ya yi ko bai ba. In ba ya sa'a ba ya ce kar ka soma, wallahi duk rigunan kama yayyagewa za su, saboda talaucin da za ka gamu da shi an ka sake ka aure ta, domin auren nahis baƙin aure ne. Yake nan yarinya sai ta neme ka ta rasa, sai ka kuma zuwa wani gurin, sai ka kuma zuwa wani gurin, sai kuma ai ba a yi sa'a ba wacce san ma baka santa, sai a ce ai kyakkyawan aure ne wannan. Haka dai wai saboda bala'in son kuɗinka haka za ka aure ta. Kuma kana shiga billahi lazi ba za ka yi kuɗin nan ba. Ai shi in za a yi aure, Kamilu Zati ya nuna mana yadda za a yi. Na sha faɗa wannan dalili dai da yasa nake faɗa haka, wato kaman kalman nan ce da Allah yake cewa la tasalu an ashiya. Kar ku ce wai za ku tsananta cikin wai ka ce wai da ni da wance sharikan mu ta zo ɗaya ko ba ta zo ɗaya ba. Dalili kuwa abin da yasa na faɗa haka, gaskiya a cikin hadisi ko a cikin wani tarihi Ka taɓa jin shugaba ya ce a duba sharikan nan? Eh? To ba kuma shi wannan ilimin kuma fa ba wai ilimi ne wanda babu shi ba. Akwai shi, ƙwarai. Ilimi ne mai zaman kansa. Amma masanin hanya ya ɗora mu a nan. Ai shi ya yi bayani, ya san kuma akwai wannan magana. Ya ce ba wata magana kawai ma ɗaba lakum ta yi ma daidai, ka ji wannan shauƙin mahabbar ya kama ka a zuciyarka? Eh ƙwarai, ka ji irin rashin baccin nan tun daga isha har asuba idan ka biyu? To kaga abu ya tabbata kenan ko? To je ka aure ta kuro. Je a ka tura, a je a kai ma kuɗi, sai ka aure ta. To idan aka je aka tura kuɗin nan, a yi aure, kar ka tunanin wai a ce, to yanzu wannan baƙin aure ne ko farin aure ne, ko wani aure in dai an nufa Allah kyakkyawa ne. In aka kawo ta, to shugaba ya ce ka dafa kanta, ka ce Allahumma inni as'aluka khairaha. Allah ina roƙonka alherin yarinyar nan, wa khaira ma jabaltaha alai, da alherin da ko ita kanta bata san wannan alherin ba, da shi ka kwaɓa ginin halittarta, to nake so ka ɗauko wani alherin ka bani. Ba sharika kenan ba? Wa a'udhu bika min sharriha. Allah ina roƙonka ka kiyaye ni daga sharrin yarinyar nan, wa sharri ma jabaltaha alai. Ina roƙonka kuma ka kiyaye ni da sharrin da ka gina ta a kansa. Ma'ana da an haɗu da ita an gamu da wannan sharrin, da an haɗu da ita talauci ya zo, da an haɗu da ita mota za ta tattake ka. To Allah ka raba ni da wannan sharrin. Shikenan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wata mushkila ka gama da ita. Je kai wannan addu'a. Shikenan, ku ci gaba da rayuwarku. Yau da goben nan to ta Allah ce. Wanda yau mafi yawan masu aure wannan suke mantawa, a je ranar event center a lalata sauran ranakun don a samu a ƙona kai a rana ɗaya. Yanzu wannan miliyan 2 da za a kashe a event center, a siyo abinci a ajiye a gidan mana. Ko? Zai fi. Wasu kuma abokan mugwaye ne, wasu sai su ce su za su haɗa ma kuɗin da za a je a yi wancan aikin. Ta kun babbake shi da tashin hankali. Ba sai ku ɗauko kuɗin ku bashi ba? Eh? To saboda haka mun gode Allah. Muna roƙon Ubangiji ya sanya albarka a cikin auren nan da za a yi. Wannan ɗan uwa Khalifa, Allah ya sa masa albarka a cikin aurensa. Duk waɗanda suke niyyar za su yi aure, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa musu albarka. Allah ya ba mu dama ya ƙarfafe mu da bin hanyar shugaba. Kullum ina tuna mana dukkanin fagen rayuwa, idan kaga ka ci nasara a cikinsa to ka bi Annabi Muhammad. Jama'a kun ji sunansa ko? Shugaba Muhammad. Sunansa kenan Muhammad. Abin yabo. Abin yabo. Wanda a sammai da ƙasai a yawan kunzumin halittar Allah. Ai kowa ya san yawan halitta ko? Ai abin da zai firgita ka kullum ina tuna wa mutane. Za ka gane cewa Allah kaɗai ne isan yawan halittarsa. Kana fitowa daga gida Ba za a yi minti 2 ba sai ka ga wanda tun da Allah ya ka baka taba ganin sa ba. Ko? To ko za ka shekara 100 a garin nan kullum a haka ne. Ko ba ka bane? Ko za a ce dan a nan unguwar Rijiyar Zakin nan ka shekara 40 ka gama ganin duk wanda yake unguwar nan. Akwai wanda ma za ku rayu a nan unguwar shekara 50, kai ma ka shekara 50, amma baka taba ganin sa ba, shi ma bai taba ganin ka ba. Ya mutu daban, kai ma ka mutu daban. Ba ya nuna yawan halittar Allah ba? Eh, to duk wannan yawa min awwalid duniya ila akhiriha, ana gaya maka shugaba Muhammadu shine saman kowa, shine saman sama, shi ake kira sayyidul awwalina wal akhirina. Saboda shi ɗin wannan kalmar ta zama arha, ana iya faɗarta ka ji daɗi. In ba a kansa ba ne ka iya faɗa haka? Ne ga wani duk duniya ba kamar sa, abu zai yiwu ba. Amma shi kaɗai ne wannan ce fahuwa sayyidul awwalina wal akhirin, shine shugaban halittar farko da ƙarshe. Halittun ko mutum ne ko ba mutum ba ne, ko aljanu ko mala'iku ko ƙwari ko taurari ko sammai ko ƙasai, ba kamar annabi. Isa da Allah ya tashi ya halicce shi, ya ce sunansa Muhammadu. A ƙur'ani haka ne ko? Muhammadun Rasulullah. Wa ma Muhammadun illa Rasulun. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Me fasarar Muhammadu? Abin yabo. Sunansa fa kenan. Karka je ka manta, karka tafi ka manta, karka yadda wani abu ya zo ba wannan sunan ya kishiyanci wannan sunan, ka je ka yi barin da har abada a gun Allah ba za ku kwashe ba. A gun Allah sunansa Muhammadu. Wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fazul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine sunan da ba a taɓa yin suna kamar sa ba. Wanda ishi ya ce sunansa abin yabo, ko ina yabansa yake yi, ko ina girmama shi yake yi, a ko ina ɗaga ambatansa yake yi. Wannan duk abin da na faɗa na magana aure ɗazu nasiha ce kuro, amma ruhin taron nan shine abin nan da nake faɗa yanzu. Da iya wancan na auren ne ba zan zo ba. Mu tashi da kyau, kowa ya farka, ka san cewa da gaske ka riƙe hajar Allah a hannunka, ka riƙe muradin Allah, ka san fitilar da Allah ya haska ya ce nan za a bi. To shine wannan, shine shugaba, shine shugaba Muhammadu. A fili abin yake fa, ba a ɓoye ba. Ran da za ka tafi lahira ka je da shugaba alaihi salatu wassalam, zuciyarka ta ɗauki wannan fitilar ta hasken mahabbarsa, kana jin ina gudana a zuciyarka, ko ka manta da aikin da ya bayar? Yanzu nan ba mata cewa ili taskunu ilaiha ko waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, Eh? To shi ku shugabanmu, shi abin da aka ce sai ka so shi sama da duk abin da yake duniyar nan, sai ka sa shi a baya, ka dawo da shugaba gaba. Mala shi Allah yake so, sunansa Muhammad. Duk abin da zai soki lamirinsa, Allah baya son wannan abu. Ko mai kyau ne, Allah baya so. Ya ma koma baki yanzu ƙwarai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya shugaba Muhammadu shine ma'auni wanda da shi bayi za su samu tsira a gurin Allah ko su faɗa halakar da ba su fita ba. Isa da jama'a, lallai kowa ya tsaya ya bincika ya ga igiyar da take daure tsakaninsa da halaran manzan Allah tasa tana da ƙwari ko ba ta da ƙwari. Ka dinga yi masa salati da kyau. Da salati ake kusantar annabi na farko kenan, sannan da ɗabbaƙa ɗabi'o'insa na mutunta halitta da girmamawa da bawa kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Haka shugaba ya rayu. In ka ji an ce shugaba ya ce a yi kaza, to ka yi. Ya ce a daina giba, ka daina giba, kakka yi zancen kowa. Ya ce a daina ƙarya, kakka yi. Ya hana ha'inci, karka bi wannan hanya. Domin akwai nuru, nuru Allah yake so. Karka tafi da duhun wannan kasafa ta zulmaniya ka je gun Allah baka san ma ina ka tafi ba. Isa ka je na ya ahlul kitabi kar ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kasiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab wa ya'fu an kasir. Ce kar ja'akum min Allahi nurun. Wannan shugaba ne ba nuru din. Mutane billahi lazi kowa kafin ranar tashi ta zo kowa ya san a ina yake. Mu riƙe shi da kyau, sansa shiga cikin ruhinmu ya zauna, mu so shi da kyau, ya zama ba ma tunanin komai a zuciyarmu, ya zama shi yake sarrafa al'amuran nan. Wanda duk magabatan ƙwarai haka suka samu, shikenan suka tafi lahira suka bar kyakkyawan ambato a duniya. Saboda haka duba da waɗannan maganganu da ake faɗa, ka je littafin Allah za ka ga su ne gwal ɗin da Allah yake magana. Allah yake so. Yanzu lokacin da aka tafi Tabuka, wasu da yawa ba su je Tabuka ba. Yanzu suratu Tauba daga farkonta zuwa ƙarshe, mu'uzamin abin da yake cikinta ba magana Allah yake kewa waɗanda ba su je faɗa ba. Dukkanin sahabbai ran nan idan ga rarraba su, idan ga musu aji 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 aji. Suwa ne da suka yi kaza kaza ne su, suwa ne duk da waɗanda ba su bi ka yaƙi ba sai na ƙona su, sai na babbaka su, in ji Allah. Wa yasta'zinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana aura. Allah ya ce wa ma hiya bi aura in yuriduna illa firara. Ba sa so su bi ka ne kawai, ƙarya suke yi. Dan me ba za su bi ka ba? Wannan ya ce ni ina neman afuwa ya Rasulallah, gidana akwai matsala. Manzo Allah ya ce je kai zaman ka. Ba shikenan ba. Har kuma aka dawo ana wa'ala salasatul lazina khulifu, sai da ubangiji ya dinga kidaya su fa. Yace to na karɓi tuban wani amma da wani da wani da wani, mutum ukun nan ma su ma na ware su ban da su, Su ma na karɓi tubansu. Su sai na Ka'abu ɗan Maliku, su ba su je yaƙi ba. Ka'abu ɗan Maliku da izo gaban manzan Allah bayan da idawo, ice ya Rasulallah, da wani ne na iya magana, zan iya gwanintar magana in yi bayani in kare kaina dalilin rashin zuwa na. Yace amma shugaba ne, ba zan iya ba, sai dai in faɗi gaskiya. Me ya faru? Manzo Allah ce to ka je, sai Allah ya yanke hukunci akan lamarinka, saboda bai fi manzon Allah Tabuka ba, kuma ba munafiki ba ne, ba kafiri ba ne, ba zalimi ba ne, ba komai ba, salihin mutum ne ba. Allah ya ce kar wani mutum, wani mahaluki da ya isa yi musu magana. Magana fa ba dama. Ke da muka kwan 50 ba a yi mana magana saboda ban bi manzan Allah Tabuka ba. Kullum sai kuka. He ga wata sakulan mata kuma zuwa a gaya musu duk matansu ko ce ta tafi gidansu. Sannan in sun fito kar wanda ya sake musu magana. Ya ce haka zan fito in na biyo hanya malam sai dai ka ga kowa yana ratsewa saboda bai bi shugaba Tabuka ba. To shikenan, bayan wannan al'amari ya kwanta, to kuma shugaba za a tafi yaƙi, waye zai zauna bayan ya ji wancan magana? To ran nan kuma shugaba ba shi za shi yaƙin ba, turawa zai yi. Ai sahabbai duk gaba ɗayansu aka kama hanya aka tafi. Shi kuma Kamilin Zati yana gida. Malam, mai aya mai kaji ayar Qur'ani tana cewa kuma ma kanal mu'minuna liyanfiru kafa. Allah ya ce ya na ga duk an daɗe an tafi, kaji kuma inda aka dawo. Kai ya na ga duk kowa ya tafi ne nan gurin. Ah, ba ku ga shugaba yana gida ba? Dan me wasu ba su zauna a gida ba? Kaji fada. To wancan tashi hankalin suke tsoro. To wannan shine mihrabul wujudi. Ai wannan shine gidan liman din bayi. Tunda yana gida, ku rabu biyu, wasu su tafi, wasu su yi zaman su. Sai Allah ya bar magana ma masu tafiyar, wasu su zauna, su za su koyi addini. Waɗanda suka tafi yaƙin in sun dawo a koya musu. Yanzu ya fi ririta ma waɗannan ɗin wanda ba su fita mu saboda shugaba malam annabi ne fa wannan fa malam. Mutane sun gane shi kuwa? Masa ladabi, girmama shi, ka yi sannu sannu, kada kafan mutum ta zami, kada mutum ya taka wa Allah jallayin nan. Baya afuwa akan shugaba. Ka manta da komai, so annabi, ka girmama shi. Ƙur'ani cike yake da duk waɗannan abubuwan, ga sunan suna ta tafiya. Saboda haka ‘yan uwa, Allah bai bar mu a cikin duhu ba, bai bar mu a duhu ba, ya nuna mana komai da gaskiyar komai. Muna roƙon Ubangiji ya ƙara tsira da aminci ga wannan annabi mai girma. Allah ka yi mana gata, ka ba mu soyayyarsa ta hakika. Ya faɗa ya ce a so shi, ko? Ya ce a so shi, sanda za ka yi masa, sanda ifi na uwa da uba za ka yi masa. Yanzu dai mutum da yake da mahimmanci a gurinka a samu kamar uwa da uba? Allah ya ce to annabi ne gabansu kurum. A samu kamar 'ya'yanka wanda kake so ka tsuguna ka haife su, ya kake jin ƙaunarsu a zuciyarka? Allah ya ce annabi ne gabansu. Mata da 'yan uwa da dangi da kuɗinka da hanyar samun kuɗin naka da gidajenka da komai, Allah ya ce sai Ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. Kuka fi son waɗancan akan annabi? Ba magana. To saboda haka ka duba aikin da sahabbai suka yi ranar hijira. Malam, duka saboda manzan Allah suka bar gidajensu, suka bar kuɗinsu, suka bar matansu, suka bar komai, suka ba annabi. Suka shiga Madina ba komai a hannunsu, suka je don a ɗaukaka addinin da manzan Allah ya zo da shi. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To yanzu mu ba ma nan da aka yi wannan abu. To amma ya ce ya ayyuhal lazina amanu sallu alaihi, sallu alaihi, ku yi masalati. Wannan fa ba fa da laila aka faɗi nan ba, a Ƙur'ani. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal lazina amanu sallu alaihi. Shi ya san yadda ya kera shi, shi ya san me ya ajiye a tare da shi. Da kansa fa za ka ji na cewa inna ma ana rahamatun muhuda. Wa kun san ni rahama Allah ne da ya ɗau kyautar ta ya ba ku. Inda ya ga dama sai dai mu ji labarinsa, ganinsa ba zai yiwu ba, amma saboda baiwarsa sai ya kawo mana shi, muka gan shi. Waɗanda suka rayu da shi sun ga wannan albarka. Bayan da iwa fati ya koma ga Allah, yanzu muna ana nan ana ta zuwa ziyara shabbakinsu. Ka je garin da ya rayu, ga ƙur'anin da izo mana da shi muna karantawa. Saboda haka jama'a, duniya tafiya ce gajeriya, ba ta da tsawo. Nan kana nan kana motsi, kana motsi, kana motsi, wata rana kurin sai a ji pop baka nan. Wannan date ɗin nan yana da ban tsoro. Yanzu an kafe a ce kowa ya je ya duba date ɗin mutuwarsa, kaje? Eh? A ce kafewa za a yi a bango kamar yadda ake kafa result a jami'a. Ce amma wannan date ɗin mutuwar kowa da kowa ne, kowa ya je duba nasa. Malam, a Kano aka kafe, ya kai Kaduna, kai can, dan kan ma Allah ya haɗa ka wani ya gaya ma ya ce ai na dubo ma naka. Ta saboda haka lokaci ne, kuma komai daɗewar da za a yi sai ka tafi. Mala'ikan mutuwa ya zo zai ɗauki annabi Musa, ce ba zai yadda ba. Allah ya ce mala'ika, ka gaya wa nabiyin layi Musa ije idafa bayan sa adadin yawan gashin da ilillibe hannunsa, hannunsa ya rufe, adadin shekarun da na bashi kenan. To da yake su ka san annabawa akwai kaifin basira, sai ya ce to ka tambayi Ubangiji bayan na gama wa'annan shekarun sai me kuma? Eh, ai sai tafiya kuma ko? Sai ce to in dai akwai tafiya can gaba to a haƙura in tafiya ta ma yanzu ba komai. An ma ka rayu shekara miliyan sai ka tafi. To amma ka shiga ne da me za ka tafi? Abin da za ka ɗauka na guzarin ana yayinsa a can lahira ko ba a yi? Shi aka yadda da shi ko ba shi aka yadda da shi ba? Kuɗin da za ka tafi da su lahira da gaske ana karɓarsa a can? To wannan guzarin shine annabi, shine shugaba Muhammadu. Wallahi in ka je da shi shikenan ka tsira. Haka ya ce, in an sa ka a kabari sai a ce da kai ma ilmuka bi hadha rajul, me kana da masaniya kan wannan? Wannan hadisi yana firgita ni mana, kuma ina samun nutsuwa a zuciyata, ina samun jin daɗi. Ma ilmuka bi hadha rajul, me iliminka, me ka sani game da wannan? Ina nan a Sahihul Bukhari.
Da gasken za ka iya ba da amsa? Shugaba ya ce in dai mumini ne, ca zai huwa Muhammadun Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda. Allahu akbar. Shine shugaba wanda Allah yi shi a mafi kyan siffa, ala atammi wajhil kamali, min annahu sallallahu alaihi wasallama kana azharal lawn. Ka taba jin wanda aka ce azharal lawn? Eh malam, in mutum baki ne, cewa za a yi ba wani baki ne ko in fari ne, cewa za a yi wani fari ne. Annabi ne kawai za a ce kana azharal lawn. Ni wallahi ban taba ganin wanda aka ce azharal launi ba sai annabi. A da'aja akwai da'aju mala, a da'ajal ainaini. To idan da Allah ya faɗa a Ƙur'ani, la tamuddanna ainaika, wannan idan wanda idan da Allah ya ce ma zagal basaru, idan wa ake nufi ne? Ba idan shugaba ba ne? Wane ido ne aka ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra? Wane idan ake cewa afatumarunahu ala ma yara? Eh, wannan idan fa, tun da Rabbul Izzat ya faɗe shi, ilimin wannan idan a gane shi gaba ɗaya. Eh, wannan ido ina ganin gaba, kuma a take ina ganin baya. Allahumma salli ala man kana yara man khalfahu kama yara man amamahu, sallallahu alaihi wasallam. Idansa ba abin da bai ya gani, ina ganin gaba, ina ganin baya. In an zo sallah ko bai wayo ba zai iya cewa wanda baka daidaita sahu ba. Wani ya ce mamaki nake yi, ko baka wayo ba ma ganin mu kake yi. Ya ce fa wallahi la ya khafa alayhi khushukum, har tsoron Allah zuciya kuma ina gani. Wannan shugaba kenan malam, abin girmamawa. Allah ƙara mana sansa. Lallai duk wani abu da zai zo, ‘yan uwa, Allah baya nufin komai a duniya sai bayi su girmama annabi. Duk faɗan da ka yi musu a cikin surorin ƙur'ani na taɓa janibin annabi. Ko mutum yana da gaskiyar nufi ya yi rashin ladabi a haƙƙin annabi, sai Allah ya masa magana. Allah bai da a yi wa manzo Allah rashin ladabi. Yanzu fa duk waɗannan mutane fa da ake cewa innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aksaruhum la ya'qiluna, malam manyan sahabbai ne fa. Amma gashi za an yi shekara 1000 yau, kullu yawmin sai an ce mahaukata ne su, saboda sun yi rashin ladabi a haƙƙin annabi, sun kira shi suna cewa ukhruj ilaina. Saboda haka jama'a, Allah ya faɗa da yana waccan wayannan maganganu cewa khuzu hizrakum, khuzu hizrakum. Lallai kowa ya shiga taitayinsa. Allah ne ya faɗa ce ku shiga taitayin. Saboda ya faɗa annabi, ya faɗe shi, so ike yi bayi su farka su ga wannan ƙarfin gwanintar da i a jikin zatin manzan Allah. Shi ne yadda jan Allah wanda Allah yake cewa inna fatahana laka fatahan mubina. Ka taba jin an gaya wani haka? Liya gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Saboda haka ina taya mu murna da wannan mahaɗa tamu mai albarka. Muna farin ciki ƙwarai, muna roƙon Allah ya ɗebi albarka mai yawa ya zuba a cikin auren nan da khalifa zai yi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka sa ɗan ba ta niyyar yin aure, Ina roƙon Allah ya sa musu albarka. Allah ya ƙara mana soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma wa'annan a shi wannan halifa da zai wannan aure, Allah ya ba shi zuri'a. Ka san babban abin da ake so za a aure kuma a samu zuri'a. Kar ka damu da abin da Turawan yamma suke faɗa. A hankali yanzu ana nan an saka wa mutane tsoron haihuwa, wai ka a haihu. Duk wanda ya auri mace ya je sa tana shan ƙwaya family planning, zai gamu da Allah. Gashi nan kullum kansa tana kashe su, suna mutuwa. Mace ta je ta sha wannan ƙwayoyi ko an danne ta sha abin da ya hana ta yin al'adar da Allah ya wajabta ita ce lafiyar jikinsu. Ce wannan jinin da yake fitowa ya fita jikinta ya koma lafiya har ta samu damar ta haihu. Ɗan adam saboda fitinarsa ya ce a je a sha wani abu jinin kai ya fito. Kamar fa wancan janareto ɗin da yake ba mu wuta yanzu, wannan ƙarar ce wallahi ta dame mu, a je a sa, a je a siyo tushu mai a cusa a cikin salansan nan don mu huta da hayaki da ƙaran nan. To me za mu yi zai faru? To sai dai mu haƙura da duhu ko? To shine abin da yake faruwa. Kin daina, kin hana, kin wajabta wa kanki jinin nan ya daina zubowa na al'ada, to za ki koma ɗan dole ku kwanta lokacin tafiya ki bai ba. Sai dai ki haƙura da wannan wallahi, ko kuma ki haƙura ki dinga yin al'ada ki lami lafiya, ki haifi ƴaƴayen da Allah ya rubuta za ki haifa, domin arzikin yana hannun Allah. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Wai ba a ji Allah ya faɗi wannan ba? To kai kana musulmi ce wai ƴaƴa biyu ma sun ishe ni. To wai ɗan adam ya san Allah kuwa? Dan ƴaƴa biyu ba su ishe ka ba. Yanzu Allah ya ce ku haihu, domin shi ɗan adam wai ya zai iya yi da wannan ƙasar ne? Wai a ce wai talauci ne, tun na zancen talauci. Ƙasa ce za ta yi yawa ne, za ta yi kaɗan nan gaba? Eh? A kaso 100 in an raba ƙasa, kaso 71 duk ruwa ce. Saura nawa a cikin 100? Saura 29. To 29 nan fa shine tsandauri. To taran nan ko uku ba a cika ba har yanzu a cikin tara. Shi 20 ɗin har a tashi kiyama ba za a doki inda masu ke ba. Abinci ne zai daina fitowa daga ƙasa. Kai dai ka bi hanyar annabi malam. Duk waɗannan Shehu Ibrahim yana cewa kar ku bi su. Fama Napoleon aw Lenin wa Markus bi muhan ilaihim. Khalli anka khabala. Ka babbar na ce wannan duk barna ce wallahi malam. Wai wani ma da na ji an faɗa a cikin irin masu wai rage haihuwan nan, wai ka ayi wani ƙasa nauyi. Ka ji mahaukaci malam. Wai ka a danne ƙasar nauyi yawa. Ka ji hauka malam. Allah ya sauke. A yi aure, an Allah ya nufin zai baka ‘ya'ya uku sai masu albarka, wani ya bashi huɗu ko? Ya khluqu ma ya sha'u, Allah ya ce ya habu liman ya sha'u zukur wa ya habu liman ya sha'u. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Ya habu liman ya sha'u zukur Ko yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum zukranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun. Wai dan adam so ke shi ya zama aqima din ma yanzu. To kaga wannan ba daidai ba ne. Arziki yana hannun Allah, hannun Allah. Allah taimake mu. To za mu dakata a nan. Muna so Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya amintar da mu. Kowa yana ganin dai abin da yake faruwa a yau. Wajibi ne, manzo Allah yana cewa duk wanda lamarin musulmi bai sa shi ya ga bai damu da shi ba, bai damu da lamarin musulmi ba, to wannan baya cikinsu. A yanzu abubuwa suna damun ‘yan uwanmu da suke cikin garuruwa da ƙauyuka da jihohi, ba zaman lafiya. Wasu sun yi ƙaura sun dawo Kano. Yanzu a satin kafin shigowar azumi akwai bawan Allah a Bauchi yake, muna yawan yana yawan yi min waya, bai taɓa gani na ba, ban taɓa ganinsa ba. To ko mun yi sallah a masallacinmu na can na nan gaba, sai ce ni ne wani, barka da zuwa. Muka yi magana da shi, ya ce ba fitowar daɗi na ba, yanzu ma ban san inda iyali na suke ba. Ce an fasa mu, ce ni ban san inda suka yi ba, su ba su san inda ne ba garinsu. Ce na shigo Kano ban san ina ma zan nufa, ban sani. A ƙasan mu ake yi wannan. To ba mu da wani abu da za mu sai dai mu kai ƙara gurin Allah. Mu ma ɗan a cikin nan halaye sai ka ji an ce a can unguwar ana faɗan daba, a can ana faɗan daba, a can ana faɗan daba. Zubar da rawuka ya zama ba komai ba yanzu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya amintar da mu. Wannan matsaloli Allah ya ɗauke mana su, Allah ya kwantar da hankulanmu. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka garuruwan da suke fama da wahalhalu irin su Katsina, Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi, wato Niger, Plateau, Bauchi, kaga waɗannan to su ne fa ƙasashen namu.
Ga Jos ma ta kama.
Jos ma to shine Plateau ɗin. To kaga yanzu a ce ɗan uwanka yana cikin wannan garari, kai me kwanciyar hankalinka? Allah ya kiyaye mu, Allah ya mana liɗifi, Allah ya mana afuwa. Da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha mu bayar da ita hadiya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilu 12. Wannan aure da za a yi, Allah ya sanya albarka a cikinsa, Allah ya sa albarka a cikinsa. Duk wata fitina Allah ya ɗauke ta, Allah kuma ya ninka masa arziki, Allah hore masa yau da gobe, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Magabatan nasa duka Allah ya saka musu da alkhairi, shi walidin Allah ya ƙara masa lafiya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗanda suka zo wannan guri suka taya wannan ɗan uwa murna, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya. Sannan kuma muna gayyatar wannan ɗaurin aure ranar Lahadi. Za a ɗaura auren nan a Bichi ko?
Juma'a, ranar Juma'a.